نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Zulƙa'ada ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. In yau mana 26, nan da kwanaki na 26, 20, abin ya fara wani kirgen suna nuna 26, wani kuma suna nuna 27. To dimayan da ya kasance nan da kwanaki kaɗan muna fuskantar Zulhijja. To lura da muna fuskantar Zulhijja, kuma Zulhijja kwanaki 10n farkonsu su ne fiyayyun ranakun duniya. Duk da cewa kamar a Najeriyance karatun da tun kafin a haife mu, mu mun fi darasha Ramadana ko? Mun fi sanin mahimmancin Ramadana ba Zulhijja ba. To amma ka duba a karance kuma Zulhijjan ma dai yana kan gaba. Don nan za mu samu a Ƙur'ani Allah mai girma ɗaukaka ya yi rantsuwa da wayannan kwanakin. Ya ce wal fajiri wa layalin ashir. Allah ya rantsuwa da layalin ashir. Kaga wannan layalin ashir, in baka koma sunna ba, in baka koma maganganun malamai ba, ba za ka taɓa gane layalin ashir. Maybe za mu iya fassara shi da kwanaki 10n Almuharram, za mu iya fassara shi da kwanaki 10n farkon Ramadana, ko kwanaki 10n tsakiya ko na ƙarshe. Amma abinda Allah ke nufi da layalin ashir, kwanaki 10n farkon Zulhijja Allah ya rantsuwa da su. Kuma rantsuwan da Allah ya yi da su yana nuna maka mahimmancinsu. Sannan har yanzu abu na biyu yana nuna mana mahimmancin lokaci. Don nan za mu samu ajiza na lokaci, sassan lokaci, Allah sai da ya rantsuwa da lokuta. Kaga yanzu an ce wal fajiri, to bayan fitowar alfijir sai me? Asuba. Wasubihi idza asfar da kuma wasubihi idza tanaffas. Yanzu bayan asuba sai me? Fitowar rana. To sura ce masu kutun a Qur'ani, washamsi wa duhaha. To bayan rana ta fito, kaga mun shiga yini kenan, nahar. Allah ya rantsuwa da wannan hari idza tajalla. To sannan mun shigo zaka samu akwai walaha, Bahaushe yana cewa walaha. To sura ce ma a Qur'ani, wadduha, suratul duha. In an dan ci gaba kaɗan akwai al'asr. Allah ya rantsuwa da wannan lokacin, wal asri. Bal ma ce innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, su ne ba sa cin hasara. To muka je can dare, wallaili tana da sura ma a Qur'ani, wallaili. Kaga duka wannan na mana muhimmatu da me? Lokaci. Shi lokaci abokin tafiya ko abokin aiki? Ok, tafiya ne. To yanzu mun shiga dare, za ka samu akwai taurari. Ok, Allah ce wan najimi, ita ma sura ce. To sannan a ciki akwai me? Mana ganin wata, shi ma sura ce a Ƙur'ani. Kuma Allah ya rantsuwa da washamsi wa duhaha wal qamari. To kaga wannan uslubin rantsuwa da Allah ya yi da lokuta yana nuna mana mahimmancin lokaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana afdalu ayyamid dunya al-ashr, fiyayyun ranakun duniya su ne kwanaki 10 farkon Zulhijja. To kaga in su ne fiyayyu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, To ya kamata in ɗauke su da mahimmanci. A hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. A ranakun duniya babu ranakun da Allah ya fi son aiki nagari a ciki fiye da wa'annan ranakun. Babu ranakun da Allah ya fi son aiki nagari a ciki fiye da wa'annan ranakun, ya'ani ayyam al-ashir. Yana nufin kwanaki 10 farkon Zulhijja. Ce to. Sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, mana ya Rasulallah, aiki nagari ma ya fi jihadi. Kuma mun san jihadi a Qur'ani kawai, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, direct ne kawai. To har jihadi aiki nagari ya fi shi, ce walal jihadu fi sabilillah, ce har jihadin ma, kamar da Hausa kai magana, har jihadin ma, mana me kenan? Aiki nagari ya fi shi. Sai dai mutumin da zai fita da dukiyar shi da shi kan shi bai da komai ba. To kaga kenan ranakun suna da kima sosai. Don nan za mu samu takaitaccen littafi Waja'atil Ashir. Za ka ga yadda suka yi shi, Waja'atil Ashir, ma'ana ga kwanaki 10 Zulhijja sun zo. To maybe zan dan mana talhisin abin da ya zo a cikin littafin nan ke. Kuma maybe in ka latsa shi a net, yana na a net, kawai ka ce Waja'atil Ashir, za ka ga karatun baja-baja. To yanzu al'amarin farko, Allah ya rantsuwa da wayannan kwanakin. To ya za mu fuskanci, malam ya fara cewa ya za mu fuskanci wayannan kwanaki? Ya ce da farko dai yadda za mu fuskanci khairu ayyamid duniya, yanzu mu yi tanadin ikhlasi, yi dan Allah ɗaya ke. Allah mai girma ɗaukaka yana ta umartar mu da yin ikhlasi. Ka duba ibadu da yawa sai kaga Allah yana haɗa su da ikhlasi, kamar ciyar da dukiya, ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, fi sabilillahi, ba ce fi sabilillahi wa rasuli ba, fi sabilillahi. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha. Kaga nan Rasulullah ya shiga kenan, illa liya'budu Allaha. Aka ya ce mukhlisina lahu kuma. Ok, akwai gurin da manzan Allah yake shiga, akwai gurin da kuma ba nashi ba ne, na Allah ne shi kadai. Kamar wajen da'a da yawa zaka ji ce a wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kaga manzan Allah yana nan a gurin, dole sai kawo Allah biyayya kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah, ya ce wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Kaga ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli. Kaga yana nan shi. Akwai guraren da manzon Allah yana nan daram daram, akwai kuma hurumin Allah ne kawai. To kaga ban gane wannan ba, zan zo ina kwalɓani. Abin da na Allah ne sai in haɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kuma ba nashi ba ne sai in zo in bashi. Ya kamata mu san darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙa'idance. Shi kanshi Allah yana ce mai shi waye? Shi abin bauta ne ko bawan Allah ne? Bawan Allah. Shi ya fi so ma ce mai bawan Allah, bawan Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina subhanallazi asra bi abdihi. Kaga abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To kaga wannan ikhlasi na Allah ne shi kadai. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai nuna mana hanyar ikhlasi. Yau baka bi hanyar shi ba kuma ba da ma ya ka samu ikhlasi. Yanzu mu samu ikhlasi, mu yi ayyukan da za mu yi a ciki don Allah. Abu na biyu, mu yi shi da ihsani.
Ihsani mana mu kyautata. Domin muka duba don me Allah ya halice mu, da yawa sai mu ce don mu bautata wa Allah. Don mu kyautata wajen bautan Allah. Yau Allah baya son bauta gaje-gaje haka, ya fi son mafi kyau. Dalili akan wannan, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa, ita ma mutuwar halittacciya ce. Akwai lokacin da za zo a yanka ta, ita ma mutuwan za ta mutu. To sai ya zama ba mutuwa kenan. In an shiga rayuwan, an shiga alhayatul abadiyya ke. Kaga sai in yi haƙuri da rayuwar da ba ta da tabbas, rayuwar duniya, neman na abinci. Yana ba lalle ma ka je kasuwan ka samu na abincin ba, amma na can fa in ka samu aljanna shi kenan, abincin alhamdulillah, kawai sai yadda ka zaɓa. To Allah ya halicce mu ne don ihsani. Kuma yawanci jama'a ba ma lura da wannan. Mun fi lura da ihsani wajen tufafi, wankin hula, wankin mota, alhamdulillah, irin wannan abubuwan. Yau dafa abinci, abinci mai kyau, yauwa alhamdulillah. Amma babban abin da Allah yake buƙata me? Ihsanin ayyukanmu. Na sha karanta wannan guda kusan biyar kenan ko? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To a suratul Kahfi muna da guda biyu. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum, shi ma dai ayyuhum ahsanu amala. Allah ya jarabce mu wane ne aikin shi bai ce yafi yawa ba fa, yafi kyau. Da innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozartar da ladadakin wanda ya kyautata ayyukan shi. Da wa kana arshu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kaga ahsan duka Allah yake cewa. To wanda suka kyautata din mafi kyau su Allah yake karɓan nasu ke. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Kaga ahsan, mafi kyan abin da suka aikata. To don yadda za mu fuskanci Zulhijja kenan, mu fuskance shi da ikhlasi ɗaya ke, mu tare shi da ihsani biyu kenan, mu tare shi da guzirin tsoron Allah. Ta mu tare shi da guzirin tsoron Allah. Kuma ka duba ai abin da Allah ke ta gaya mana a Ƙur'ani ke, musamman ayoyin aikin hajji. Allah yake cewa wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa. Fiyayyen guziri shine na tsoron Allah. Mana tsoron Allah, yi na yi, bari na bari, tsoron Allah ke. To mu yi guzirin. Don nan muka shiga ayoyin aikin hajji za mu ji a duk wata gaba sai ka ji Allah ya ce a ku ji tsoron shi, ku ji tsoron shi. Mana mu ji tsoron Allah ke. Kaga yanzu tun daga tafiya, wa tazawwadu, alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu. Kaga ayi guzirin dala ba laifi, kayi guzirin riyal ba laifi, amma wa khairu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Fi yan guziri na tsoron Allah ke. Ba laifi kayi guziri. Alhajin Najeriya har goro ma yana guzirin shi, har magi ma, magi. Aje ana ta bincike bincike. To kai za ka tafi ibada, wannan ɗan kuɗin me zai maka? Eh, me zai kare zama damuwar ka wai ɗan goro da za ka siya ka je ka ci riba. Ga babbar riba da za ka samu a can. Sallah ɗaya fa ta fi sallah 100,000, sallah ɗaya tak. Kaga yanzu a rana ɗaya kawai Alhaji zai samu riban da ya fi ne sallah 500,000. To ya kake ganin da an yi converting into dollars? Zai dawo kuwa? Wallahi ba zai dawo ba. Kaji na ce ma wallahi. Duk rana ɗaya dala 500,000 kawai kai sallah a harami, ba wai ladan za a baka ba, daloli za a baka. Wa zai dawo? Wallahi ba za ka dawo. Kaji na ce ma wallahi. To ya kaga yayi guzurin goro. Eh, aje ana ta wulaƙanta mutum, guzurin magi, magi kuma.
Shi dai dan tafiya dan samu wani kuɗin duniya dan kankani. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. To yanzu guzurin da ya kamata mu fara kenan tun da farko. Ya zan samu tsoron Allah a Zulhijja? Don ka shigo ayyukan aikin haji, in ga man Zulhijja kaga watan aikin haji. Wa atimmul hajja. Ok, yanzu mu duba wannan ayan. Wa atimmul hajja wal umrata, sai ce lillahi, ikhlasi kenan. Don an zo an yi aikin hajjin, faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, tilka asharatun kamila, dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram, wattaqullah. Ok, kaga ikhlasi, tsoron Allah, wattaqullah. To zai ce in ka ce mai ka ji tsoron Allah, ce ba za a ji baɗin. To jiki magayi kuwa. Wattaqullah inna Allah shadidul iqab. To ka duba wajen yanka aikin haji da kuma yanka ko ba aikin haji ba, lan yanala Allah luhumuha, okay, wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Jiyan da Allah yake haɗawa anan, an haɗa mana ikhlasi da taqwa, anan kuma an haɗa mana taqwa da ihsani. To in babu su fa Allah ba zai karɓa ba. In ba ikhlasi Allah baya so. To ka duba zaman da alhazai za su yi ranar 11, 12, 13, shi ma the same, the same. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai. Ma'anan ka gaggauta kai jifa sharp sharp, wannan shine sharp sharp kenan. A kwana biyu, kwana biyun 11 da 12, Allah ce ba laifi. Wa man ta'akhkhara, shi ma babu laifi, 13, fala isma alai, amma liman ittaqa. Kaji abin da ake bukatan, guzirin tsoron Allah. Sai ce wattaqullaha wa alamu annakum ilaihi tuhsharun. To sai ƙarshen ƙarshe, kissan 'ya'yan babanmu Annabi Adam. Ta yanzu dole lura da wannan ayan, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama, innama, kawai kawai kenan, yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yanzu me ya kamata mu yi guzurin shi kenan? Taqawa fa, taqawa, tsoron Allah. To bayan mun yi guzurin tsoron Allah, sai mu yi guzurin mutaba'a, bin sunnar ma'aikin Allah a cikin ayyukan gaba ɗaya da za mu yi. Domin Al-Fudail ibn Iyad yana da mashahuriyar kalmar da yayi a ƙarƙashin alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ce innal amala, lallai shi aiki, aiki na ko aikinka, idza kana khalisan, in an yi dan Allah, amma walam yakun sawaban, ba a yi shi akan sunna ba, lam yuqbal, Allah baya so. Yanzu ko ka yi ikhlasi, dole sai ka bi tafarkin ma'aikin Allah. Kaga ikhlasin na Allah ne, da ma mutaba'ar kuma ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To dole sai an hada haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah. In ka hada sai aikin ya tafi. Amma kowanne ka san haƙƙin shi. Yau ba daidai ba ne haƙƙin Allah in ɗauko in ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ke ko haƙƙin manzan Allah in ɗauka in ba wa Allah. Yanzu bara ce Allah sallallahu alaihi wasallam ba, abin bai ne Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ce Allah subhanahu wa ta'ala ne. To ya ka ɗauko na manzan Allah ka ce a na Allah ne, ko na Allah ka ɗauka ka ba manzan Allah, ce manzan Allah subhanahu wa ta'ala. To ma maybe za ka iya samun ɗan siyasa a Najeriya, za a iya samun ko sibitan harshe ko na abu dai, Allahu a'lam, za a iya samu, za a iya samu. To ko ma ya faɗa ɗin ma kuskure ne shi ke. Allah ba sai mun ta yaɗawa ba. Za ka ga ɗan siyasa in ya zo ya ɓaran ma sai a ce wane ma shaida ƙiƙin jahili ne.
A to kuskure ne mana, na yi kuskure da Allah shi ke nawa. Kullu bani adama khata. Kama su 'yan social media abin da suke so ke mutum ya ɗan yi tuntuɓe, ya sai ta yaɗawa ta yaɗawa. To yanzu innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, fal ba a karɓa fa. To idza kana sawaban, in ma kayi akan sunna kuma babu ikhlasi, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Hatta yakuna khalisan sawaba, sai ka hada su guda biyu. To wannan tanadin farko kenan da ya kamata mu yi. Sannan mu tuba ga Allah, tunda shekara ta zo ƙarshe fa, kuma wallahi laifuffukan mu sun yi yawa, wallahi suna da yawa. Mun ci dai albarkacin ma dai yanzu muna cin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ba dan haka wallahi da muna cin bani Isra'ila, bani Isra'ila nan ne da tintini an kifar da mu fa, tintini. Domin ka duba su bani Isra'ila, in suka yi kawai Allah zai musu ne. An ce kar su yi su ranar Asabar, shi kenan. Kuma suka yi ta hanyar wayo, ba ma directly ba. Allah ce wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan, kawai ku zama birrai kawai. Kawai mutum sai ya rikide ya zama biri. Wallahu musta'an. Da ma kaga mu Allah ba zai mana ka ba. Duka mu ya zama da mu barrai, a mun ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wata albarka sai ta biyo ta hanyar shi ke. To yanzu mu tuba ga Allah, ya allazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Duk wani mai laifi mai ɗaki shi ya san yadda yake mai yoyo. To ni na san gurin da nake wa Allah laifuffuka sai in je in tuba. To ya za mu fuskanci Zulhijja ne? Ok, in nemi taimakon Allah, Allah ya taimake ni akan kyakkyawan bauta gare shi da kuma ribatan Zulhijjan. Shi ne zaka ji addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Husn ibadatik. Kaga kenan ibadar ma ba wai ibada kawai ba. Wa husni ibadatik. Shine har yanzu a cikin hadisin Shaddad ibn Aus ya ce, ya Shaddad, idan kaga mutane sun koma tara dukiya kawai, to kai ka yawaita waɗannan kalmomin mana. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd, wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik, wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik. Kaga husna ibadatik, kyakkyawan bauta gare ka, sai ka ka dace da izinin Allah. Nemi taimakon Allah akan rabauta da falalolin da suke cikin wayannan kwanaki na Zulhijja. To sai malam ya zo mana me sababin da aka fifita wayannan kwanaki na Zulhijja akan sauran ranaku. Me yasa? Ce a yanzu dai Allah ya yi rantsuwa da kwanakin, ɗaya kenan. Na biyu, su ne fiyayyun ranakun duniya. Su ne fiyayyun ranakun duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ayyamid dunya al-ashr. Sannan wancan hadisin na Ibn Abbas na gabatar, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Sannan wayannan ranakun Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a ta zikiri. Abdullahi Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin a'zamu inda Allah, babu ranakun da suka fi daraja a gurin Allah, sannan babu ranakun da Allah ya fi son aiki na gari fiye da wayannan kwanaki 10 Zulhijja. To saboda haka ku yawaita tahlili. Ok, ku yawaita tahlili, la ilaha illallah kenan, ku yawaita kabarbari, ku yawaita alhamdulillah. To yanzu ka haɗa su shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Amma abin da zai fi yawa a cikin Zulhijjan menene kenan? Kaman kabarbari sun fi yawa. In ka tattara gaba ɗaya jinsin kabarbari sun fi yawa. Ka duba daga farkon watan an fara kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, biyu kenan fa, la ilaha illallah, sai Allahu akbar, Allahu akbar, huɗu fa, sai walillahi alhamdu. Kaga kabarbari suna ja gaba ke. To har zuwa ranar Idi me yafi yawa? Kabarbari. Za a fita masallatan Idi ana ta kabarbari, kuma har a je ma masallacin a zauna ana ta kabarbari.
Sai dai mu mun fi saba da wa'azi, wa'azi, wa'azi. Kuma wa'azin wani lokaci ba topic. Za ka ji masu firi firi menene kawai dibi-dibi yake ta yi. Wallahi firi a firi sala ke na wannan. Inda firi firi sala. Kafin a yi sallah shi ake, in an yi sallah sai kutuba ke. To za ka ji ba wani maudu'i takamaimai. To da ya bar mu ma muna ta kabarbarin mu, alhamdulillah, wallahi da ya fi alkhairi ko? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kai kaman 200, 300 kafin liman ya zo. Wallahi da ya fi alkhairi. Amma dai wasu masallatan alhamdulillah ba wani mai wai firi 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 sala ko firi khutuba babu. Kamar albayan. Ba wanda za a ce wai ya sa wai shine zai zo ya ta a kawai a ta kabarbari zuwan liman. Kuma alhamdulillah sallan sai a ce da wuri. Ƙarfe 8, zan da cewa ma mun dan shigar da al'ada kaɗan. Da ya kamata a ce ƙarfe 7 kawai. 7 an yi sallah kowa ya je huta. Ko ƙarfe 7:30. Amma dai 8 ɗin ma yayi alhamdulillah. To kaga kabarbari alhazai su ma a can a ranan za su yi jifan farko ko? Duk tsakuwa za a ce me? Allahu akbar. To kabarbari suka fi yawa. Sannan a wannan kwanakin muke da ranar Arafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Fiyayyen addu'a addu'ar ranar Arafa. Kuma fiyayyen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa da shi da wanda suka gabace shi, la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To yanzu me na roƙa ne takamaimai a nan? Kaman ba wani abin da ka roƙa. Amma ka duba wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yan bukatuna da ba su wuce kaman dala biliyan, dala biliyan, dala biliyan. To ko dala miliyan ne ma alhamdulillah. Allah ya sallame ni dala miliyan kaza shikenan. Ina ga na warware fa. Na warware. To wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya wurge ka da idan wannan din abu ne mai sauƙi a gurin Allah. To ya fi ka tsaya ka ta ce Allahumma fulus, Allahumma fulus, fulus, fulus. A kai yanzu kana ta yaban Allah, wannan kuma yana ta roƙo, wannan ma yana ta roƙo, kai kuma kana ta yaban Allah. Allah sai ya baka fiye da abin da suka roƙa gaba ɗaya. Shine hikiman su ala zai a can abin da za su ta roƙara, za su ta maimaita ke. Fiyayyen abin da za su ta maimaita la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma manzo Allah ya ce addu'a ce sallallahu alaihi wasallam, addu'a ce. To kaga akwai ranar Arafa, fiyayyen addu'a, kuma ita ce ranar da Allah ya fi ‘yanta bayi daga wuta. Kuma akwai ranar yanka duka a cikin goman farkon nan. Kuma inna a'zamal ayyami inda Allah yawman nahar. Inna a'zamal ayyami inda Allah yawmun nahar. Mafi darajar rana a wurin Allah ranar yanka. Kenan ranar idin nan babbar rana ce. To kaga da Allah samarinmu a sake nutsuwa. Sai ka ga wayan an zo idi kuma sai ka ga abubuwan wallahul musta'an. Wanda suke ba nutsatsu a cikinmu bai ka ga abubuwan da suke yi. Wannan shine karantarwar manzan Allah ɗin? Wallahi kowanne yake ba musulmi ba ce, wai ku manzan ku aka yi karantar da ku ne? Kaga ko? Kaga ya ɓata sunan musulunci. Wallahul musta'an. Amma ranar idi da ake buƙata in nutsu, in ta ambatan Allah, in je masallaci a nitse, to shine kuma mutum zai zama sai ya cire salansan mashin. Kaga wannan akwai nutsuwa kuwa? Ba nutsuwa, ba nutsuwa. Manzon Allah da ya hana askin banza kuma sai ka yi wai a ranar idi? Jifa. Abdullahi Ibn Umar ya ce annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam naha anil qaza'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana qaza. Za ka ga irin askin za su ko da bai cancan ba. Kuma lokaci na shedanci ma sai ka ga gemun shi ya zama four colors, kala huɗu fa, nan fari fari, nan wani iri wani, sai ka ga kan gaba ɗaya kaman ya ɗauki akuya. To tsakani da Allah duk wannan shiriri ta wai ta dalilin idi. Don kuma ka ga ya ɗauki makami wai a ranar idi ne zai yi ta'addanci. Hash. To kaga rashin sani al'ummar mu fa yayi yawa. Duk da cewa ana karatu amma ka duba.
Karatun wallahi kaman ba inda yake zuwa. Karatuttukan ba. Yawanci karatukan ma an fi kallon comedy ne. Yawan da malami zai comedy za ka ga viewers miliyan kaza. Amma ya ce jama'a ku ji tsoron Allah. An zo ma wucewa kawai pit. Da Allah mu wuce. Wai Zulhijja, wai Zulhijja, wai wani pit. Bige ni zai yi kawai a gurin pit. Amma da zan yi wani comedy ko in zagi shugaban ƙasa, yauwa, man of the year kenan. Eh, malamin malamin malamai ke, jarumin malami. In zo in yi hargowa, yauwa, gwamna kaza waye waye, bubbuɗe ido. Da wannan shine za mu ci nasara. Kuma an yi shi kenan, maybe an je an damƙe shi kuma shi kenan. Za ka ƙara jin labarin shi ba ko. To yanzu duka akwai waɗannan falaloli a waɗannan ranakun farko. To nan ya malam ya ƙulla mana babi, wai wanne ne suka fi? Goman farkon nan ne ko goman ƙarshen Ramadana? Ya ce an tambayi Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, kamar da zuwa cikin Majmu'ul Fatawa, wai goman farko ne suka fi ko goman ƙarshen Ramadana? A ka ji daga tambayan ma za ka ji a goman farkon nan ashe ma manya ne fa. Yanzu kama nan Plateau sai a ce a kujeran gwamna ta fi ko kujeran national chairman? An gane national chairman da ba sun yi takara ba kuma bai samu ba, kuma sai Allah ya bashi wata kujera babba. To yanzu kujeran waye fi? Yanzu a siyasance, a party, kujeran waye fi? Kaga ko? Amma da ana ganin kuma ya faɗi warwas. Yanzu kagan an kwatanta a kujeran gwamna tafi ko kujeran national chairman na party ke. To kaga kujerorin biyu dai duka suna da girma ko? To amma ce to yanzu kujera ta tafi ko kujeran national? A to dama ni na da kujera ce a Najeriyance, kujeran ni kujeran da nake kujeran roba a makaranta, ko a ce headmaster kujerar shi ce tafi ko na national, kaga ba shi da wani. To amma da aka zo aka hada, Ramadan ne fi goman ƙarshe ko goman farko? Ah, to kaga goman farkon nan sai Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ayyamu ashri dhil hijja afdalu min ayyamil ashri min Ramadan. Yini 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 yini, in an ce yini, kamar dan Jos bai gane yini sosai. Yini ce yini, shi ya fi so a ce mai rana rana, yawa rana rana na Zulhijja sun kece yini yini ko ranakun Ramadana. To amma dararen Ramadana goman ƙarshe su sun kece darare na Zulhijja. To Ibnul Qayyim ya ce a to idan mutum mai hankali ya duba wannan jawabin, to lalle shine babban jawabi da kawai ya gamsar, ya gamsar, an gama. To haka nan ma Ibnu Rajab al-Hanbali yake faɗa. To kaga lalle ranakun kenan suna da falala mai girma girma sosai. To don me ya kamata a irin wa'annan ranakun? To babban dai shine al'amalu salih, aiki nagari. Aiki nagari kuma yana buɗe, aikin da za ka yi shi don Allah da ikhlasi, kuma aikin da za ka samu certificate daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce manzan Allah ya ce aiki kaza. To malam ya tara mana wayansu ayyuka da ya kamata lalle lalle mu sa hankulanmu a kai. Yanzu da farko mu kasance mu bar saɓan Allah, albu'du anil muharramat. Muharramat ga sunan kaca-kaca. Ɗaukan makami ba naka ba ne. Mu duba haɗarin ɗaukan makami. Ka ce wai ka nuna ma ɗan uwanka makami, nuni kawai, mala'iku sai su tsine wa mutum albarka, ko ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya. To ballanta kuma a ce mutum ya soka mai, a ce ya kashe shi. To kaga shi kenan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu. To wasu yaran fa zaka samu waye mutum ɗaya ka taɓa kashewa fa? Ya kashe bila adadin fa. Ya kashe bai san ma iyakacin shi wanda ya kashe. Ok, za mu ji a social media kamar 'yan ta'addan can. In an kama shi a ce to kai mutum nawa ka kashe ne? Cewa shi wallahi bai san ma Ba zai iya sanin adadin mutanen da ya kashe ba. To kaga irin wannan, yanzu ya kake ganin zai tsira gaban Allah? Case number one, ya kake ganin za a gama da jinin mutumin farko, jinin mutum na biyu, jinin mutum na uku? To bai san adadinsu ba fa. Yanzu wa man yaqtul mu'minan, ko guda ɗaya ne fa, da gangan, kuma da gangan ɗin suke yi. To bai kamata ba, bai kamata. Wallahu musta'an. To kaga kawai mutum ya siya ma kanshi tikitin jahannama, khalidina fiha abadal abadi kenan. Ba fita fa, ba fita fa. Allahu musta'an. To mi nesa nesa anil muharramat, duk abin da yake na haram ne mu sa shi a gefe. Wannan shine tsoron Allah ke. An na'mala bi ta'atillah ala nurin min Allah narju thawab Allah. Sai wa an natruka ma'siyatallahi, mu bar duk saban Allah. An kana so ka ga saban Allah, ka ɗauki littafin Al-Kaba'ir na Imamu Zahabi. Ok, za ka ga baje kolin kaba'ir, tafka tafkan laifuffuka. To daga ciki akwai guda bakwai wanda suke kan gaba. Akwai shirka, sihiri, kisa, cin dukiyar maraya, cin dukiyar maraya, cin riba, tawalli yawmaz zahaf. In an ce an fara, an fara, mutum ya gudu. Asalin an fara na hakika, ba irin wannan na fitintunu ba. Yanzu fitintunu ne, amma ce an fara na hakika, ga sahun musulmai, ga sahunsu, mutum ya gudu, to shi kenan ya fada wuta ke. To sai kuma mutum ya je teburin mai shayi, ce ai wacce ya iska ce, ai wacce ma zina take, ai wacce ma kaza kaza. Yanda dai ake a gurin mai shayi da indomi, a ta surutu. Yau ka tama mutane kazafi, shi kenan ka hallaka. To irin abin da ya shafi gish, gashi nan dai, wallahu musa. Kaba'ir dai Imamu Zahabi ya jero mana kusan guda 70, laifuffuka 70. Kuma da na duba, wallahi kusan duka muna yi. Guda ɗaya ne na ga kaman dai shine tawalli yawmaz zahaf, tunda babu asalin jihadi. To a shi ma da akwai shi da tintini mun gudu, ai an gama, da tintini an gudu. To kaga kusan kaba'ir ɗin gaba ɗaya fa al'umma wallahi tana yin shi. To mu nisanci manya-manya yau, mu nisanci jinkirta sallah, barin lokacinta, mu nisanci cin riba, a nisanci shaye-shaye. Domin wasu aka samu a ko ɗazu muna prison, wani a bakin gate za mu fita, wai shi an ƙwace mai waya, waye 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 waye. Wani ma'aikaci ce a tramol ne ta mai karo, inda ma na zo da ranar Monday can ne, to da ihu zai ta min. Musulmi fa shaye-shaye, kuma an je an garkame shi. Yanzu mai amfani shaye-shaye ke? Yanzu ko mutum ya zama ɗan iska, in ya je can sai ya ladabi kuma, me amfani kenan? To a nisanci shaye-shaye, a nisanci zinace-zinace, a nisanci zalunci. Al'ummar, wallahu musa'an. Yanzu lokaci muke fuskanta, amma ka ga zalunci kuma daɗe yawa yake. Wallahu musa'an. To yanzu na biyu, bayan mun nisanci saban Allah, mu zo kan aiki na gari. Za mu ji a Ƙur'ani Allah ya jinjina ma aiki na gari. Ce okay, innal ladhina amanu wa amilus salihati, ga sunan da yawa. Mun karanta shi yaushe, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata. To kaga daga nan za mu yi generating, okay, ayyukan da ya kamata. Innal ladhina amanu wa amilus salihati.
To kuma shi talakan Najeriya, in tambayi alhajin Najeriya, baya buƙatan kuɗi a Zulhijja ne sai a Ramadana? Eh, alhajin Najeriya nake tambaya. Za ka gani. To Allah mu lura, tsayar da sallah. In sallolinmu ya zama ina samun kabbaran farko tare da Imam, Allahu akbar, a Zulhijjan nan. Wa aqamus salata, suka tsayar da sallah. To mu tsayar da sallah, wa atawuz zakata. Kaga tsayar da sallah yana tafiya da ba da zakka. Walahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Akwai na suratul Yunus, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Akwai suratu Hud, suratul Kahfi guda biyu, suratu Maryam guda ɗaya, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Mana suratul Luqman, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Akwai suratu Fussilat, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Akwai na suratu Al-Buruj, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Sai na suratul Bayyina, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Yanzu season din musamman Allah ya fi son aiki na gari a wayannan ranakun. Yanzu muna tare da kwaɗayin aiki na gari. To daga cikin ayyuka na gari malam ya lissafa mana yanzu daga ciki akwai birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Kaga wannan zai zama ƙalubale musamman ga samari. Kai haddattawa ma, in mahaifinka yana nan kai ma shi mahaifi ne, ka kyautata mai, ka mai biyayya. Kuma mu sani cewa yardar Allah tana ƙarƙashin yardan mahaifa. Fushin Allah na ƙarƙashin fushin mahaifa. Kenan yanzu ina so Allah ya yarda da ni, in je gida kenan, a fara daga can. To kana so Allah ya yarda da kai, je ka gida a fara daga can. To ya ka samu masu tafiya kudu kudun nan, mutum sai ya tafi ya je shekara 20 a can, shekara 20. To shekara 20 fa, shekara 10. Wani ma an mance da shi ma, an ɗauka ya mutu, ashe yana neman na abinci ne a can. Ɗan Najeriya akwai jarabawan me neman na abinci. Shi kai man abincin kawai na duniya ne, ba wani abinci a lahira. Kowa na abinci, na abinci, na abinci, na abinci. Kuma da Allah na abinci Allah bai hana ni ne? Wallahi Allah bai bani in dai na abinci ne. To Allah biyayya ga iyaye, sadar da zumunta. Ka duba wannan duka abubuwan sun fara samun tangarɗa a cikinmu. Biyayya ga iyayen ya zama wani abu, sadar da zumuntan ma dai wallahi Musa ya zama wani abu. Abu na uku, islahu zatil bayn, mu yi ƙoƙarin gyara tsakankaninmu. Fattaqullah, Allah ce wa aslihu zata bainikum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kuma Allah biyayya, kuma manzon Allah biyayya in ku mu'mine ne. To ka duba, zo mu zauna zo mu saba. Ƙa'ida in muka zauna sai na ɗan saba maka ko kai ka ɗan saba min. To dan Allah ka ɗan saba mun ko na saba maka, mu daidaita mana. Ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Kuma ya ce ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa, qalu bala ya rasulullah. Qala islahu dhatil bayn. Ba zan gaya muku abin da yafi darajan azumi da sallah da sadaka ba?
Wai azumin nafila ka ta yi ya fi shi, nafila ma ka ta yi aikin ya fi shi. Ne ce a bala ya rasu, ce a islahu zatil baini, Allah gyara tsakankani, gyara tsakankani ya fi darajar azumi fa, ya fi darajar sadaka, ya fi darajar sallah na tatawu'i. To in abu ya faru tsakanin wani da wani, mi ƙoƙarin gyarawa ne. Ko kai da kanka ma neme shi mana ku gyara, ku gyaro ta. To akwai umarni da kyakkyawa, akwai hani akan mummuna, akwai adda'awatu ila Allah. Mi ƙoƙarin da'awa, musamman irin wannan lokutan zaka samu abubuwan da wasu musulmai suke yi ba daidai ba fa, ba daidai ba. ‘Yan kasuwa abubuwan da suke yi, wallahul musa'an, ba daidai ba. Samari abin da suke yi ba daidai, ‘yan mata irin yadda ake shigan sallan ma gaba ɗaya wani irin wargaje wargaje. Wai haka manzon Allah ya zo mana da sallan ne? Kai za ka yi mamaki. Wallahul musa'an, wargaje wargaje dai kawai. Mu dai an ce abu ya hada da biki, to alhamdulillah, biki shi ke. To da'awa ilallah, da'awa, da'awa. Kuma da'awan ba lalle a masallaci ba. A maybe sai a shirya da'awa, za mu bi su samarin musamman masu shaye-shaye har jungles gurin da suke zama. Ya tafi musu da ɗan abin taɓawa, alhamdulillah. A ba su taɓa sai a yi wa'azi. To a sake komawa, sake komawa, sai kaga wani sun dawo insha Allah. To muna da buƙatar da'awa a wannan lokutan. Muna masallacin juma'a ne, to ya kamata ce ranar juma'a na Zulhijja a ga cikan mutane ya bambanta da na wajen Zulhijja. Ka yi ƙoƙari ka tafi da wuri. Wannan juma'an dai bata faɗo a Zulhijja, amma ta gaba za ta faɗo a Zulhijja. To ne ta ce best juma'a a duniya ke. Laita ma da ce ta faɗo ranar Arafa kuma ta fi kyau, amma Allah bai so ta faɗo ranar Arafa ba. Amma dai wata juma'a can ta taɓa faɗo mana ranar Arafa. To man ghassala yawmal jumu'ati waqtasala, wanda zai wanka ya cuccuɗa, wa bakkara, ka bugo sammako, wabtakara wa masha, ka taho da ƙafa. Allah in kaga mutum yana tafiya ranar juma'a da ƙafa, to kar ma ka ce za ka ba shi lif. Ni na gane wannan. Ranar juma'a ina tafiya, to malam ina motar ne? Ta zan ɗan ratsa nan, zan ɗan akwai ɗan gaisuwan da zan yi a nan. Domin ba haka ba ce masallaci, wallahi malam sai ka hau. Ni kuma yana son samu la, wallahi sai ka hau. Maybe ma mashin ne, ni kuma na ajiye mota ta a gida. Shi kuma ya ce zai bani lift a mashin. Na fi gane ɗan bi lungu-lungu. Yawwa. Dallan kaga mutum yana tafiya ranar juma'a kafa, yi mai sallama kai ka wuce shi. Ya san me yake yi, yana neman lada ne. In ka tafi da kafa baka hau abin hawa ba, khalas. Duk taku ɗaya liman ya fara khutba kai shiru. Kuma alhamdulillah wanda suke cikin masallaci wallahi su ne zaka samu nutsatsin mu. Wanda suke waje kuma dai to akwai nutsatsun amma ba su da yawa. Amma wallahi mafi yawanci ba nutsatsu ba ne. Za ka iya cewa kashi 80 wanda suke sallah a waje ba nutsatsu ba ne. Amma da za su yi sallah a masallaci kusan za ka iya cewa kashi 90 da yau kashi 90 da nutsatsu ne. Kuma za ka gani ko a nan masallacin, ok, su waye suke zama a sahun farko ne? Za ka wanda Allah ya zaɓe su dinga zama a sahun farkon kullum da kullum su ɗin ne dai. Sai kuma masu zama a sahu na biyu su ɗin ne dai. Dan baƙin ba su da yawa. Amma da suke waje fa, daman da'iman su 'yan waje ne. Liman ma yana khutuba su suna surutun su ne fa. Ba san ma me liman yake ba. Sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. To wani ma sai an fara kafin sai keto da a guje. Sai ka gan shi daga nan yanzu zai sa tabarman shi a can junction ɗin nan. Eh, ko can ƙasa, wai shi yana sallan juma'a. Dole baki na yayi shiru. To yanzu ladan da zan samu duk taku ɗaya fa, duk taku ɗaya azumin shekara, ƙiyamun lailin shekara. Kaga ladan da yawa fa. Gama ka duba ladan yadda jama'a suke salwantar da ladaddakinsu.
Duk taku ɗaya azumin shekara, ƙiyamun lailin shekara. Da mu yi ƙoƙarin tahowa masallaci da wuri. Yau mu yi ƙoƙarin zaman masallaci. Intizaru salati ba'da sala. Ce an yi sallan magriba. Ni kaman shi na fi ganewa gaskiya, ya fi sauƙi. Ko addini ma inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun. Ya ce zan jira daga sallan asuba, zan jira sallan azahar. Ko ma na ce zan yi ma ba zan iya. Kuma ku duba ku gani, wai daga juma'a, daga sallan asuba zan zauna in jira sallan azahar. Ai kamar na tsananta sosai. Ni kuma ba itikafi nake ba. To ko ma na fara ma ba zan iya ci gaba ba. To dan dama dama a ce a daga azahar zuwa la'asar. To maybe shi ma ɗin dai mutum zai yi bacci ne, zaka gan shi a masallaci zai ɗan huta yawwa. Amma daga la'asar zuwa magariba ba ma shi wannan ma ka ce ma to. Amma daga magariba zuwa isha yawwa, alhamdulillah, ya fi sauƙi. To dalla kowannen ɗin mu lizimce shi ba. A Zulhijja ce gaba ɗaya in an yi magariba ina na masallaci sai isha. Alhamdulillah. Wallahi sai ka je gurin Allah za ka ce a kash da ma na ƙara mana. To mi kwaɗayin karatun Ƙur'ani, kamar da muke da kwaɗayin karatun Ƙur'ani a Ramadana, to a Zulhijja ma mu ƙara mana. To sannan akwai azumi, azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtan taran Zulhijja fa, daga 1 zuwa 9 ga wata. To kaga ya kamata in ɗauki niyya tun yanzu a ce a in Zulhijja ya zo insha Allahu daga 1 ne zuwa 9 zan tsaya. To amma da yawan mu ce a to ai Allah ce fattaqullaha mastata'tum, to ni uku zan yi, wani ya ce a biyu zan yi, wani ma ya ce rana Arafa kawai ni zan yi. A shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya yake yi? La, yana yin taran Zulhijja gaba ɗaya. To ni kuma jaraba za a ce a to ai hadithin da'ifi ne. To waye ce da'ifi ne? To ko ma da'ifi ne, yanzu azumi aiki ne na gari ko ba aiki na gari ba ne? Aiki na gari ne. To kaga ya shiga cikin wancan ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. Allah mu yi ƙoƙarin azumi, azumi, sadakoki. Duk da cewa alhajin Najeriya ya fi son sadaka a Ramadana, kuma alhajin Najeriya mafi yawanci ya fi ba da kujeran aikin hajji. Ka duba kujeran aikin hajji miliyan nawa? 8. To duk da wasu 'yan charges da wasu, bar shi miliyan 10. In za a baka kujeran aikin hajji abu ne mai sauƙi. Amma ce an ɗauko miliyan 10 an baka, yana wahala, yana wahala, yana wahala, yana wahala. To ban san me yasa alhajin Najeriya ya fi son ya ba da kujeran hajji, kujeran umara. Me ga mutum ko gidan yana gidan haya ne fa, amma an bashi me? Kujeran Maka. Wani zai ce a kai kai kujeran Maka Allah bai ɗora mun ba, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a. Ni kaga bani da iko, dan kawo mun kuɗin, kaga bani da gidan da zan zauna, bani da jari. Don Allah ya sa mun albarka, to Allah zai bani ikon tafiya yi. Kaga baka miliyan 10, alhamdulillah. In Allah ya sa musu albarka, alas fit fit fit, kai yanzu ka sami ikon tafiya. Yawanci wanda suke tafiya fa ba su da iko, ba su da iko. To almuhim sadakoki. To daga ƙarshen ƙarshe muna tare da aikin hajji. Ok, damar ranakun aikin hajji ke. To aikin hajji yanzu dai kaman ba haske haske zan tafi ko? Passport yana na amma ba buga mun komai ba. To ya zan samu tafiya? Babu. To kai ma kana da shi ne? Wani ma ko passport ɗin ma babu. Malam, akwai passport a ƙasa? Ya ce babu. Ok, ni na fi shi ma dama daman niyya ke. Na fi shi dama dama. Domin an ce to a ga wani jirgin aljanu zai tashi. To duk da cewa jirgin aljanu shi ba ruwan shi da ko kana da passport, kawai zai sunkuce kai kalas. To amma dai yanzu wanda suka tafi aikin hajjin, Allah ya datar da su su yi hajji mabrur. Ba wai zuwan ba fa, mabrur mabrur. To kaga mu da ba mu je ba, mu yi ƙoƙarin samun irin abin da za su samu a can.
Irin abin da za su samo shine ladan aikin hajji mabrur. To ladan aikin hajji mabrur kuma laisa lahu jaza'un illa aljanna. To in dai aljanna ce, akwai ayyuka da zaka tattaba su. Wallahi akwai cikin minutes, akwai cikin seconds ne ma. In dai aljanna ce. Kama raditu billahi, man qala raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, wajabat lahu aljanna. An gama. Yau ka karanta qul huwallahu ahad so 10, shikenan sai Allah gina maka gida cikin gidan aljanna. To la mu nemi ayyukan da suke da standard na aikin haji. Ok, imma wajen ladan, yanzu a ce in ka yi alwala daga gida ka zo sallan farilla, yana daidai da harama da aikin hajji. Shikenan, alwala daga gida, ba alwala a ƙofar masallaci ba. Ko kuma kai ka taho masallaci don ka karanci alkhairi. Yau kamar da kuka taho a wannan karatun, inda anguwanmu ne, wallahi ba za su zo ba. Kaji na ce ma wallahi. Yanzu kuka zo haka, ai ko wancan Litinin mun yi karatu. Malaminu, mutum nawa kake gani a gurin? Ba su da yawa, ba su da yawa. Duka duka ma an wuce mutum 10. Ce wannan kuna da rabo kuwa? Wala kaman ba rabo ne fa. Irin wannan karatun fa na yi ya wannan kawai kamar ina dan maimaita maka summary da ma ka za a yi kawai mutum sai ya tashi ya tafi, sai ya tashi ya tafi. Da ma kaga ku kuka tashi har aka ce ya kamata a yi muhaza kuma aka zo. To wanda zai zo dai ya ma kan shi ne. In ka zo don ka karanci alkhairi ko ka karantar da alkhairi, to kana ka ajiri hajjin tamman hijjatu fa. Ka taho masallaci don ka karanci alkhairi, ba lallai sai darasi irin wannan. Misali ko halka ce ta Qur'ani, yau za ku zo ku zauna a karanta mu karanta, shi ke. Ka zo don ka karanci alkhairi ko na zo don karantar, daidai da harama da aikin hajji. A'a, na uku, na ɗaya shine na ce me? Na ɗaya, alwala daga gida shine standard na aikin hajji kenan. Na biyu, ka taho masallaci don ka karanci alkhairi. Kaga wancan don ka taho sallan farilla kenan, nan kuma don ka taho ka karanci alkhairi. To za su iya haɗuwa gaba ɗaya. Kamar asuba, zan yi alwala daga gida in taho masallaci don yi sallan farilla. Kaga ladan aikin hajji number one kenan. To kuma maybe na riƙo littafi na, yau zan zo in karanci alkhairi. Musamman malaman zaure, Allah saka musu da alkhairi. Ya ba da lokacin shi kawai bayan asuba ya zauna, zo da littafi, ja baki a fassara maka, maka sharhi, shi kenan. To kaga yanzu wannan shi kana da ladan aikin haji biyu kenan. Musamman karatun a masallaci, ba aji ba fa. To na uku, har yanzu na zo masallaci sallan asuba, na yi sallan asuba cikin jama'a, na zauna ina ta ambatan Allah har rana ta fito. To kaga yana daidai na tashi sallah raka'a biyu, yana daidai da ladan aikin hajji da umara cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. Kaga wannan aikin yi ne shi ma. Ka saba da shi, ka saba. Ya zama bayan sallan asuba kana nan a masallaci, ba za ka tashi ba sai rana ta fito. Kuma Rasulullahi haka yake sallallahu alaihi wasallam. In yi sallan asuba yana nan gurin da ya sallah har sai rana ta fito kafin ya tashi. To lalla mu dage da irin wannan ayyukan. To daga ƙarshe sai kuma abin da ya shafi lahiya, al'udhiyya. To kaga shi ma yana daga cikin abin da kana da dama dama, kana da ɗan kuɗi, to ka yi ƙoƙari ka sai layya kuma ka yi da taƙawa. Domin lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin ya wani neman capacity, capacity, Alhaji mai capacity ya sai rago mai capacity. Mana rago mai capacity a ce a duka hanyar Dilimi da 'yan doya da ina ne, ai babu ragon da ya kai na Alhaji. In dai ƙaho ne, capacity, e uda ne, capacitated rago ne. To wannan maganan fa ba shi Allah yake buƙata. Walakin yanaluhu, ko a ce ka soke taguwa, e taguwa, wanda suka soke taguwa a garin gaba ɗaya, Alhaji wane da wane da wane. Ba shi Allah yake buƙata surutu ba fa. Walakin yanaluhu.
Maybe wanda ya yanka akuya, duk da cewa mu a gari ba mu cika yanka akuya ba mu. Ban san me yasa ba. Ko zaman birni ne ko menene, Allahu a'lam. Ba ma yanka akuya, ba a saba ba. To ko suna aka maka yanzu, ya an yi haihuwa, ayo na ce ta manzo Allah ce anil gulami shatani mutakafi'atani, sai ka yanka akuyoyi guda biyu. In mace ce ka yanka akuya ɗaya. To kai yanzu a maka haihuwan ka je ka siyo akuyoyi biyu, sai ka ga ya za ka kare da ita. To amma nassin shine akuya na biyu. To sai ka ga wanda ya yanka akuya ya fi wanda ya yanka shanu fa. Tsoron Allah Allah ke buƙata. To Allah mu yi guziri na tsoron Allah. Wai maganan wai su ƙananan maganganu duk wannan mance da su kawai. Kana da baka da kuɗin rago sai akuya kawai ko sai bunsuru shike. Walakin yanaluhu attaqwa minkum. Wannan shine kaman talhisi dai na wannan littafi Waja'atil Ashir, Suleiman ibn Jasir. Yalla duk wanda yake da waya zai iya taba shi, zai iya downloading kuma zai ga me malam ya shimfiɗa shi. Littafan shi suna da kima gaskiya. Yayi akan Waja'atil Ashir, ga sunan littafai daban-daban. Zaka dai littattafan shi. Waja'atil Ashir, Suleiman Al-Jasir, Ibn Jasir Ibn Al-Karim Al-Jasir. To Allah ya datar da mu fi dunya wal akhirah. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu ribaci wannan ranaku. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo, wanda suka rasu a cikin mu Allah ya gafarta musu, wanda suke marasa lafiya Allah ya warkar da su. Fitintunu da suke tashi nan da can Allah ya tsare mu daga fitintunu ma zahara minha ma batan. Wannan masallaci Allah mai girma ɗaukaka ya ƙara mai albarka. Mutanen unguwa Allah mai girma ɗaukaka ya ƙara musu albarka. Garinmu kar mu mance da shi, shi ma yana buƙatar addu'a da ƙasar ba gaba ɗaya. Allah mai girma ɗaukaka ya mana jagoranci. Wa jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.